Alhamdulillah, bayan addu'a da muka yi, na tara ku ne domin in sanar da ku halin da za a fuskanta nan gaba. Domin yanzu lokaci ya yi da 'yan siyasa za su fara shigowa cikinmu don neman biyan buƙatarsu. To ku a matsayinku na matasa, kamar yadda muka yi mitin a ƙofar gidan mai unguwa, ya zama wajibi kowane ɗaya daga cikinmu ya ja ma 'ya'yansa kunne akan harkar siyasar nan da ta kawo kai. Kamar yadda na faɗa, ba zan hana kowa ya zaɓi wanda ya ga ya cancanta ba. Amma yadda muka yi magana shine mu zaɓi cancanta. Kar mu zaɓi son zuciya ko mu bi hanyar da za a ba mu kuɗi daga baya mu zo muna kuka. Don haka mu zaɓi cancanta, dukkanmu dai 'yan garin nan ne. Duk wanda zai fito takara mun san shi, mun san asalinsa, mun san waye shi. Don haka mun zaɓi nagarta. Kun ji abin da na gaya muku. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kun ji irinsu ko? Kun gane ko? To haka abin yake. Sannan kai kuma na yi da kai ka bar abin da kake yi kaƙi. Yanzu idan ka dubi kanka ka dubi 'yan uwanka daidai da su kake.
Baba, ni fa kawai na gama ba wani shaye-shaye fa da nake, Allah ka gane, kawai dai mutane ne suke ga kawo ma tsegumi na wallahi, amma duk ba wani shaye-shaye da nake baba, kawai ƙarya ce tunda ba wanda ya gani kawai na sani, kawai dai dan dai a haɗa ni da kai ne an ga ina ɗan taimaka ma ne ko ba haka ba.
To ina dai gaya maka, ina kuma ƙara jan hankalinka, irin irin ku 'yan siyasa ke amfani da ku. Idan gaskiya ne, me ya hana su su kawo 'ya'yansu? Amma ba za su yi ba, sun ɓoye 'ya'yansu a gidajensu, wasu suna ƙasashen waje suna karatu. Mu nan suna zuwa su cutar da mu, kuma da ka zaɓe su sun tafi shikenan, ba za ka ƙara ganin su ba. Saboda haka yanzu idan akwai mai tambaya ko wani bayani, to yana da dama yanzu da zai yi. Akwai mai ƙarin bayani?
Ai ya zama dole don wannan maganar da kake magana a kai. Ni kan kaina ba ga 'yan uwa ba kawai, ga ƙawaye da 'yan uwa da abokanan arziki maƙauta zan shiga lungu-lungu saƙo-saƙo domin in tabbatar da na ije musu wannan babban saƙo mai mahimmanci.
To in kika yi haka kuwa, wallahi ke ma kin taimaki mutanen unguwar nan.
Gaskiya ne.
Sannan ki sanar da 'yan uwanki da ƙannenki maza tunda ke ma kina da ƙannai. Lallai ne a ja kunnensu a gida.
Ya zama dole yanzun nan muna gama zan tashi in je in gaya musu kar su yadda a maida mana da ƴaƴaye karan 'yan siyasa. Domin nasu suna can a ƙasashen waje suna nan suna shan AC, mu kuma namu a riƙa haɗa su da kayan shaye-shaye suna nan suna hauka da an kashe maka ɗa sai dai a kawo maka 10,000 da ƴar buhun shinkafa.
Wannan shi. To,
Kai ne da kuka.
kin ji kenan. Saboda haka kun ji abin da na faɗa. Ku kiyaye, ke kina shiga cikin ƙawayenki. To ki san irin ƙawayen da za ki yi mu'amala da su. Domin ana amfani da ku mata, musamman ku matasa mata, ana yaudaran ku da kyaututtuka, kuna isar da saƙo ba ku san kuna isar da saƙo ba ne.
Gaskiya ne.
To ku kiyaye.